Okay, so kamar yadda muka sani, kamar yadda na bayani a baya, na yi bayani akan vowel sounds, na ce wannan ba shi da wahala sosai though, amma na san akwai gurin da zamu zo wanda zamu dan fuskanci wasu 'yan kalubale, musamman ma daga wanda suke cikin ajin nan. But amma my problem is actually not the vowel sounds. Actually, my problem is mostly with the consonant sounds. Saboda na san consonant sounds din ne zai fi baku matsala sosai. Alright, so now zan highlighting din two words, or let me say two sounds, wanda yake of the most common sounds, kuma sounds da suka fi bamu wahala a consonant letters, inshallah. All right, so now we're going to go with the sounds. Okay, so there's this sound and this sound. Waɗannan sounds nan guda biyu ne waɗanda daban suke, but amma we all call them consonant sounds. All right, so dukkaninsu yanayin rubutunsu duk iri ɗaya, but amma yanayin furta su ɗin shine what differs. Okay, shi wannan zaka furta shi ne a matsayin fi, wannan zaka furta shi a matsayin the. For example, we have, akwai wannan word ɗin nan, thank you. Sun kowa san shi, thank you. Ba za ka ce thank you ba, sai ka ce thank you. Alright, and then akwai that. Kaga a ɓangaren thank, thank, wannan na za ka furta shi a matsayin, wannan kuma a ɓangaren the za ka furta shi a matsayin that. Sai kuma think, kar ka ce think, ka ce think. Sai kuma wannan then. Shi wannan it's just very simple. Yadda za ka furta shi kawai kamar ka ce thumma, thumma in Larabci, in Arab, thumma. Shi kuma wannan kuma v, kamar ka ce dhalik, dhalik. So it's just very simple. To kada a zo a yi misunderstanding din wannan, a ɗauke shi a matsayin wannan. Kada ka ga wannan ka ce thank you, ba thank you ba ne. Kada ka ga wannan na ƙasan nan ka ce sink, ba sink ba ne ba, think ne. Kada ka ga wannan ka ce sank, thank, thank, sank. Kun ga abin da sank ke nufi, kun ga yadda ake rubuta sank. Kuma sank na nufin kamar nutsewa, past tense din nutsewa, kamar a ce kana son ka ce mutum ya nutse ko abu ya nutse, kamar an gushe, abin ya wuce da faruwa, amma abin da ya faru shine sinking, shine nutsewa, shine zaka ce nutsewa, sank. Sai kuma sink shine shi ma nutsewa, amma a lokacin da nutsewa ke faruwa, a lokacin da wannan abin da kusan wannan ai aikata ne, ai wannan verb ne, ba za ku manta ba, wannan ai verb ne. So sanin cewa wannan think ɗin nan verb ne, saboda haka sink nitsewa, amma a lokacin sank nitsewa amma ya faru. Yawwa, so karka ce thank you, karka ce sink, ka ce thank, ka ce think. Sai kuma wannan that, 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 then, then. Don't go and say, don't start saying that. Idan ka ce that, that, wannan that, me that, that kuma that. Idan ka ce zen, za a ce zen, zen, zen. So saboda haka you have to sound like an English. Dole ka yi ƙoƙarin ka furta kalmomi yadda ya dace kuma yadda ya kamata a turanci. Thank, think, that, then. So kowa da kowa zai ba da misali guda biyar, five examples akan that, or five examples akan wannan kalmar, akan wannan sound ɗin nan, da kuma five examples akan wannan kalmar a wannan ajin. So thank you very much. This is exactly where we're going to stop for today. So if you have any problem, if you have any question, you can ask me. Don't ask me online, don't, sorry, don't ask me private, ka aje private, a tambaya a cikin aji, yadda kowa da kowa zai shiga cikin aji ya ga karatun kuma a ya ga tambayar taka, kuma shi ma din ya karu da amsa da zan bayar insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N level 3. So this is going to be your lesson. This is going to be your darasi. Darasi ne wanda za a yi muku na an aji uku. So this is a level 3 lesson. Level 3. So level 3, I believe by now level 3 have gone so far in their lessons. Level 3 sun riga da sun yi nisa sosai a cikin karatun nasu. Wanda anything that has to do with spellings, at least there I can say yes, they're trying really much and really fine domin su ga sun san yadda za su spelling in words.
So, but amma yau I think what we're going to do is za mu yi darasi da su akan yanda za a rinka ƙoƙarin yanda za a riƙa furta some words. The thing is that akan vowel sounds dama da na yi bayani akai, na yi bayani dama akan vowel sounds ko? So yau it's more of, let's say, like an oral form of English, for example. Sorry. Okay, let me just make this to become oral English. Oral English. Wannan turancin yau turanci ne akan wanda zai bayani ne kawai kadai akan yanayi na furuci. Okay, akan yanayi kawai na furuci. So we have vowel sounds already. Dama an sani vowel sounds su ne a, A, E, O, U. Okay, wannan ba su da wahala. Yes, quite alright. And then we have the consonant sounds. Consonant sounds. Su kuma su consonant sounds dama mun sani a alphabet muna da how many alphabets? Muna da guda 26. So muna da vowels guda biyar. Consonant sounds kun ga dole definitely zai zama guda 21. So a cikin consonant sounds ɗin ne tun daga kan B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Waɗannan idan ka irga su gaba da za ka ga sun baka guda 21. Dukkanin babu waɗannan a ciki. So iya consonant sounds nan ne. So consonant sounds na daga cikin abubuwan da suke sa mutane suke ba matsala, suke ba wa kansu matsala. Yes, I should use that word, suke ba wa kansu matsala. For example, wannan kalmar ana fita ta ne kawai a matsayin ba, just ba. Good. Wannan kuma takan zo da furuci ko ta zo a matsayin sa, ko ta zo a matsayin sha, ko kuma ta zo a matsayin ka. For example, akwai car, mota, akwai cake, wanda mun san da wannan, right? Sai kuma sa takan zo a matsayin circle. Circle, kun ga akwai C, akwai double C ne anan, C's ne guda biyu, akwai circle na C, akwai K na wannan. Sai kuma wannan D, duka mun sani D na zuwa a zan rika circling din sounds din da, ko kuma zan riƙa circling din harafan da suke da sounds da yawa. Shi wannan D ɗin nan ba shi da wani harafin da zaka iya bambance shi, ba shi da wani harafin, ba shi da irin yanayin furci in ban da da. Shi kawai da zaka ce da. Shi kuma wannan F shi ma haka yake guda ɗaya g, sorry, F guda ɗaya ne, fa, fa, just fa. And then G, G kuma na da su guda biyu. G za ka iya cewa ga, ga, kamar like good, ko kuma ja, shine kamar ka ce gentle. Good da gentle, kaga yana da su guda biyu. Akwai kuma ha, H, wanda kawai kan zo ne a matsayin ha. Sai kuma J, J shi ma yana zuwa a matsayin J kawai guda ɗaya. Sai kuma K, K na zuwa a matsayin K kawai guda ɗaya. Sai kuma L, L na zuwa a matsayin la guda ɗaya. M na zuwa a matsayin ma guda ɗaya. N na zuwa a matsayin na guda ɗaya. P na zuwa a matsayin pa guda ɗaya. Unless idan an ƙara masa PH ne zaka ce fa. PH ne zaka ce fa. For example, akwai phantom. Akwai phantom. Okay. Sai kuma Q. Q na zuwa a matsayin guda ɗaya. Q, queen, queen, sarauniya, queen, sarauniya, queen, sarauniya. Sai kuma R, R na zuwa a matsayin guda ɗaya. R, ra, ra, right, ra, right, red, right, dama, red, ja. Sai kuma S. S kuma ta kuma tana zuwa a matsayin guda biyu, amma it all depends actually wace kalma ta za ta zo gabanta. So amma just kawai in a nutshell dai bara kawai na ɗauki ta a matsayin ta zo guda biyu, a guda ɗaya. Sai kuma T, T kuma tana zuwa a matsayin ta, mun san da wannan. Sai kuma V na zuwa a matsayi guda ɗaya ko kuma yanayin furici guda ɗaya. V, van, van na nufin mota. Sai kuma W, W kuma guda ɗaya, wa. Sai kuma X. To shi wannan X na duk inda kaga X an saka maka X, to an fi son ka rinka ɗan amfani da irin kamar a ce ƙwallo to ko nan ko nan, We call it pharynx, throat, pharynx in Turanci, in English. So an fi son kaɗan motsa shi kaɗan, like X, X, X. Okay. And then Y yana zuwa a matsayin ya, Y guda ɗaya. Sai kuma Z yana zuwa a matsayin Z guda ɗaya. So a cikin nan gurin guda nawa ne wanda na ce zai zo a matsayin yana da furuci daban-daban? Da C da G da kuma, okay, yeah, sorry, da T da G su ne kaɗai wanda za ka ga suna yawan zuwa ne a matsayin, wannan zai zo a matsayin K, wannan zai zo a matsayin K, zai kuma zo a matsayin S, wannan zai zo a matsayin G, kuma zai iya zuwa a matsayin G. Okay, good. So a wannan kenan.